To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, Ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wato haƙiƙanin gaskiya, fi sabilillahi jama'a, da gaskiya magana ta tsakani da Allah, ban yi niyyar furta wani abu ko in ce wani abu a game da abubuwan da suke faruwa a cikin social media ba. To wato wani tunani ne na ga cewa ni ba zan yi magana akan cewa wai akan abin da 'yan matan nan suke yi ba. A'a, ina so in ba malamai ne shawara akan wai why not malamanmu ba za su duba su stopping irin waɗannan abubuwan da 'yan matan nan suke a cikin social network ba. Dan Allah dan Annabi, ka duba ka gani. Ba wai mu abin da muke faɗa shine abin da muke dubawa, ka duba irin waɗannan mutanen suna amfani ne da addininmu, suna yin waɗansu abubuwa, suna yaɗa baɗala a kan da sunan addini. Idan a ce misali Kristawa ne suke irin waɗannan abun, su Kiristan ne, wallahi azimu babu wani abu da zai dame mu, kuma babu wani abu da zan ce. To amma ni ina ganin ne cewa suna shiga rigar musulunci, suna yin waɗansu abubuwan da bai dace ba. Yanzu saboda Allah da Annabi ka duba ka gani, wannan yarinyar Sadiya Haruna a hotel fa, a hotel, a hotel wani ƙato yana yake mata massage, ko kunya ba ta ji, kuma wai tana kiranta da cewa kanta wai sayyada, wai sayyada Sadiya Haruna. Saboda Allah da Annabi, ni wallahi ban yi niyyar magana ba, saboda mai mutane suna nuna cewa a ƙyale su su ci gaba da abin da suke. To amma idan mu muka ƙyale su suka ci gaba da abin da suke yi, wallahi society ɗinmu ya ɓaci. Tunda malamai ba sa fitowa suna wa'azi akan irin waɗannan matan. To mu idan muka yi shiru fa, muka zuba ido, wato abubuwa ne za su yi ta ci gaba, irin waɗannan abubuwan su yi ta ci gaba. Wanda mu kuma ba za mu iya yin haƙuri mu ga ana yaɗa baɗala a doron ƙasa, mu zauna mu ga cewa ana saɓa wa Allah, mu shiru ba. Especially inda a ce misali ma wallahi ba wai sun fito ba ne a musulmai, wallahi ba abin da ya dame mu, ba za mu ce komai ba. Amma irin waɗannan abubuwan da kuke gani, kai da ba ruwanka ma abin sai ya zo ya shafe ka. Saboda haka jama'a, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri idan na faɗi wata magana da za ta ɓata muku rai. Ni dai maganar da nake yi akan wannan yarinyar, wannan fitsararriyar yarinyar ne kawai shine. Ya kamata a ce wai Hizba ya kamata ba sa fitowa suna dubawa ne, suna ganin me yake faruwa ne a social media. Saboda Allah, ana amfani da sunan musulunci ana ɓata musulunci. Wannan bai yi ba ne, bai yi ba ne. Ka gani? Saboda haka ita rayuwa, ni dai ina ba ku shawara, ina daɗa ba su shawara, su yi haƙuri, su yi haƙuri saboda Allah, su yi haƙuri.